A daidai wannan lokaci muna tare da Alhaji Yusuf Gafai, wanda yana ɗaya daga cikin masu ruwa da suke kuma masu ba da gudunmuwa domin ƙasar, domin ita jihar Katsina ta samu ɗaukaka da ma ita ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Alhaji, biyo bayan coup da sojoji suka yi a makwabciyar Nijar, ya kasance an samu mabambantan ra'ayoyi na dangane da tunanin cewa ita ƙasar Najeriya a ƙarƙashin ECOWAS za ta afka ma ƙasar domin a murƙushe sojojin a maida ma farar hula mulkinta, wanda 'yan ƙasa suna ta tofa albarkacin bakinsu. Na sani cewa tsakanin Nijar da Najeriya akwai kyakkyawan alaƙa kuma akwai hulɗatayya, musamman mu da muke nan Katsina kusa da boda. Menene za ka iya cewa dangane da abubuwan da suka faru da kuma matakin da ita Najeriya take son ɗauka ko in ce ECOWAS?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan yanayi da muka tsinci kanmu, babu abin da za mu sai irin waɗannan kalmomi, domin an sha kure. Kuskuren da aka yi, ai mu ko wani mutum ya ce ko wata ƙungiya ko wata ƙasa ta ce za ta yaƙi Nijar, za ta kai hari ga Nijar, to mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare, domin mu aka kawo hari, mu za a kawo hari. Ka lura fa da halin da muke ciki yanzu. Wannan Nijar ɗin nan fa, da mu da su, kullum ranar duniya sai ɗan Nijar ya shigo mana nan, mu kuma ɗan Katsina ko ɗan Najeriya sai ya shiga masu can. Hudda muke ta yi yau da kullum, ba mu taɓa samun wani abu na a nuna wanda yatsa ko a ce wannan abu da aka yi akwai alaƙa ta cin mutunci ko wulaƙanci ba. Menene abin da ya zafi yau yadda wannan abun ya faru? Ai wanda ya yi yunƙurin ma ya ce za a kai wa Nijar hari, bai san ma me ke Nijar ba, bai san ma me ke arewacin Najeriya ba. Ga mu da jihohi bakwai. Waɗannan jihohin bakwai kusan dukkaninsu ba inda babu Nijar cikinsu, kuma ba inda babu Najeriya cikin, babu inda ba Nijar cikin Najeriya, ba inda ba Najeriya kuma cikin Nijar, waɗannan jihohin guda bakwai. To yanzu shugabannin ƙasashe na duniya waɗanda suke da ilimin me ke ɗan adam, me ke waɗanda suke mulka, idan aka ce an halbi mutum ɗaya tak, mutum ɗaya tak in aka ɓata mashi rai ko aka ci zarafin shi, shugaban ƙasa zai fito ya Allah wadare da wanda ya zo ya waɗannan abubuwa, ko da wata ƙasa ce ko ta wannan abubuwan, sai inda ƙarfin shi ya ƙare, sai inda ƙasar shi ta ƙare. To jin daɗin mu da Allah ya kawo mana waɗansu mutane wanda ake cewa waɗannan majalisa ta sanatoci ta kai majalisa ta dattawa, tana da hankali, tana da ilimi. Dama mutane ne waɗanda sun gogu da rayuwa, suna da ilimi ƙwarai da gaske, kuma sun san me ke shiga ya fita. Ai sun takura abun, sun daɗa wannan labarin, sun hana wannan ma. Wannan ma labari ne wanda bai da tushe balle makama. Ta ina zaka fara yanzu in ka ce zaka yaƙi Nijar? Yanzu sai mu zo mu sa ido, ka taho daga Abuja ko daga Lagos, ka ce zaka biyo, ka ke biyo ta Kontagora, ka ce zaka je Kebbi ka yaƙi Nijar, ko zaka biyo ta Abuja ka tafi ta Sokoto ka ce zaka yaƙi Nijar, ko ka ce zaka baro daga Port Harcourt ka ce zaka biyo ta Katsina ka ce zaka yaƙi Nijar, ko ka baro Kalba ka ce kana so ka tafi ka biyo ta Jigawa ka yaƙi Nijar. Ba zai ma yiwu ba, ba zai ma yiwu ba, sai in an fara yaƙan mu nan cikin gida tukuna sannan a yaƙi Nijar. Saboda haka wannan kuskure ne babba, wannan labari ya fito daga ɗan Najeriya mai kishin ƙasa wanda yake kishin mutanen shi.
Wasu na ganin cewa kamar idan ka bayyana ra'ayinka na cewa wannan a yaƙe ta ko a afka ma sojojin bai dace ba, sai su ga kamar mutum yana goyon bayan coup ɗin da sojoji suka yi. Haka ne?
A'a, ba shi ne matsalar mu ba. Ai lokacin da wannan abun ya zo ya faru, ilimi za a sa duk duniya gaba ɗaya inda aka ce an samu wata matsala, to ba matsala ce za ta warware ta ba, hankali da tunani zai warware matsalai. Lokacin da wannan coup ya faru, duk ɗan siyasa, mu da muke siyasa, ba mu ƙaunar a ce an yi coup, amma shugabannin da suke mulkan mutane su ke gayyato sojoji. Dama can in ka ji an ce an wa ɗan siyasa coup, wallahi su suka gayyato sojojin, saboda ka zo kana cin zarafin jama'a, kana wulaƙanta mutane, baka damu da su ba. Yanzu irin wannan masifofi da ke damun mu nan Katsina da Zamfara wannan da Kebbi da Sokoto, yadda ake ta ɗiban rawukan jama'a nan wurin yanzu, fi sabilillahi, me kake so ka gaya mana? Ka ce a'a, an yi coup, an yi coup, an hana wannan abun da ake duk ko Amerika ce za ta zo ta tsaya nan, in za ta hana wannan abun, ta zo ta yi mulkin mu. Mulki muke nema?
Ba mulki muke nema ba. Mu tsaya mu kare mutu a kare mutuncin mu. Duk wanda zai kare mutuncin mu, mu you are welcome. Saboda haka ba wai magana soja ba, duk wanda zai to, duk ko zaɓe zaka shiga, in mun san ba za ka iya kare mutuncin mu da rawukan mu da dukiyoyin mu ba, wallahi tallahi ba mu zaɓa ka. Yau an waye gari Katsina, 80% na waɗannan jihohi, waɗannan ƙananan hukumomi nan Katsina da Zamfaran ma, wato da noma da kiwo da hudodi da kasuwanci an daina shi, an hana shi. Yau an waye gari daga nan cikin Katsina ba mu iya tafiya Batsari don sayo wani abu a kasuwar Batsari. Wannan irin rayuwa ce wannan? Ba mu iya tafiya kasuwar Jibiya ba. Duk waɗannan abubuwan da ƙarfin tsiya an zo an hana mu, ana ji ana gani. Sai kuma ka zo ka kawo waɗannan abubuwa a ce ga waɗansu mutane, mutum nawa ne ke gudun hijira a Nijar? Yan Najeriya suna canza zanne nan, ga gidajen su nan an hana su zama nan Najeriya, sun koma Nijar din. To in ka kai musu hari, su ma sai su ce ku koma can, tunda yakan mu za ku yi. Daga can ma za su fara yakan yan Najeriya din. Saboda haka kuskure ne wannan, amma Allah ya taimake mu, sanatocin nan sun yi tunani mai zurfi, sun ce a tsaya tukuna, ba wai magana a zo a kai hari ba, a tsaya a yadda za a yi. Nijar akwai dattawa masu mutunci waɗanda sun san mutuncin 'yan Najeriya. In ka kira su ka ce ku zo mu zanna mu gwada muku illar sojan nan ko haɗarin sojan nan, za su zo. In suka zo kuma za a zanna a gaya musu, kuma za su kira sojan su gaya mashi. Ba wanda bai da mai gaya mai gaskiya, ko ɓarawo yana da mai gaya mai gaskiya. Saboda haka waɗannan sojoji suna da waɗanda jin nauyi suke jin nauyin su a Nijar, kuma akwai mutanen Nijar waɗanda suke jin nauyin waɗansu mutane a Najeriya. Amma da ka kawo wannan matsalai, ka kawo wannan ɓarakai, to ka katsa layin ga baki ɗaya. Yau ga nan mun kama dafe-dafe da kasuwancinmu da auratayya da duk yadda abubuwan mu yake. Yau an waye gari an jefa mu a sabon wani tunani, abun yana nema ya rikici. Muna ta roƙon Allah, Allah kai ya sa wannan maganan ma ECOWAS su zo su zanna su sake wani tunani akan yaƙi da Nijar. Ba mu yadda ba, mu goyi da baya ba, kuma ba mu so mun baranta da wannan abun. A tsaya a warware wannan matsala ta da gurmasiya. Assalamu alaikum.